Abu na biyu, duk wanda yake bibiyan midiya a yau ya ci karo da wata gagarumar masifa da ta taso a arewacin Najeriya, arewan ma jihar Kano, na cin mutuncin musulunci da aka samu a yau. Aka yi wannan a jihar Kano, aka ci mutuncin musulunci fiye da yadda baka tsammani, ta hanyar zubar da mutuncin ita kanta jihar Kano ɗin. An zubar da mutuncin jihar ta hanyar yaɗa ɓarna da baɗala kuma a fili wanda ba a taɓa ganin irinta ba a nan jihar Kano. An kuma lalata abu mafi kima, mafi daraja a wajen mace. Abu mafi kima, mafi daraja a wurin ƴa mace shine kunya. Ba abin da ya kai daraja a wajen mace kamar kunya. Amma a yau wasu 'yan siyasa sun sa mata sun fito bisa titi a jihar Kano suna ɗaga ɗan kamfai, abinda a turance kuke cewa pant. Mata, mace tana ɗaga pant, ɗan kamfai, tana nuna wa duniya, tana rawa. Wannan ba siyasa ba ce, faɗa ne da musulunci, domin kunya musulunci ne. Manzanmu Annabi Muhammad ya ce alhaya'u minal imani, kunya tana daga imani. A wani hadisi Annabi ya ce alhaya'u kulluhu khairun, kunya gaba ɗayanta alkhairi ne. A wani hadisin Annabi ya ce alhaya'u la ya'ti illa bi khairin, kunya ba ta zuwa da wani abu sai alheri. Amma a ce saboda sunan siyasa, wannan siyasa ko jahilci da tambaɗa, a ce arewacin Najeriya, jihar da muke alfahari da ita a yawan adadin musulmi da ƙarfin musulunci da yawan malamai irin jihar Kano, a ce an fito da mata titi suna rawa, wai wannan bai isa ba, a'a, sai an ba su ɗan kamfai, pant, suna ɗaga wa duniya pant, duniya tana gani. Malam, idan aka ce ma za a yi irin wannan a jihar Kano, wallahi za ka ce ƙarya ne. To amma yau aka yi. Don haka muna Allah wadarai da waɗanda suka ɗauki nauyin waɗannan matan da kuma aikin da suka yi. Muna roƙon Allah ta'ala, idan masu gyaruwa ne, Allah ya gyara su. Idan ba masu gyaruwa ba ne, Allah kai mana maganin abu, don wannan masifa ce a cikin al'ummarmu. Kaji, Allah ta'ala muke roƙo ya gyara zuciyarmu. Kuma wannan baya gwada matsayarmu akan cewa muna goyon bayan wani ɗan siyasa. Duk da kowa yana da ra'ayinsa, kana iya goyon bayan wanda kake so, kuma ni ma ina iya goyon bayan wanda nake so, babu laifi a cikin wannan, domin ra'ayi ne. Amma ni abin da na sani a wajen mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sani na da shi mutumin kirki ne, kuma wallahi ina faɗin wannan magana tun daga baki na har zuciya. Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, mutumin kirki, kuma muna kira gare shi da ya tsawata dangane da ƙasantar, wato ƙazantar siyasa. A yau idan da za a ce ni da nake magana an bani zaɓi, ba ni da zaɓi irin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya zarce da mulki saboda alkhairin da yake shimfiɗawa a wannan jiha. In dai ana neman mutum nagartaccen mutum, to gwamnan jihar Kano, duk inda ake neman nagartaccen mutum ya kai. Mutum ne na ƙwarai, nagartacce, kuma ina yaba masa, ina ƙara yaba masa. Amma wannan abin da ya faru a jihar, muna kira ga mai girma gwamna zai yi bincike kuma ya tsawata. A sani wannan ba tarbiyya ba ce ta musulunci, kuma ba tarbiyya ba ce ta mutanen jihar Kano. Yin wannan abu a cikin jiha irin Kano, to matsala ce ga musulunci. Allah shi ba da iko a gyara.